Sai ga.
A'a, Malam Muhammadu kuma.
Sai bismillah.
Sai Malam Muhammadu. A ba ba ba. Ka sata, ka sata, ka sata, sa ni na ce ka sa. Sayyidina Ali karramallahu wajahu ya ce, ku tambaye ni tun ba ku rasa ni ba, idan kuka rasa ni kun yi asara. Yanda na san ilimin da yake sama ban san ƙasa ba. Kuma shi Sayyidina Ali, yau ga ikon Allah, Sayyidina Ali mutumin ƙasa ne, amma kuma ya fi sanin sama. Sai wani mutum a cikin taron sai haka, sai Sayyidina Ali ya ce, lafiya? Sai ce, ina da tambaya. Ya ce, menene? Ya ce, ka ce mu tambaye ka yadda ka san sama baka san ƙasa ba. Ya ce eh. Sai ce, ina tambayan ka don Allah, yanzu mala'ika Jibrilu na ina? Sai Sayyidina Ali ya haka, ya waiga sama, ya waiga sama, daga sama ta ɗaya har sama ta bakwai. Sayyidina Ali ya bita da zuciyarsa. Ka bar masu abu da abinsu. In Allah bai kai ka ba, to tsaya ya kai ka. Amma in ka ce za ka yi karambani sai ka kai, to kai da wahala. Ko bargo ka ɗaura ba zai maka aikin biyar ba. Saurara Allah ya kai ka. Kuma inda kaga Allah ya ije ni'ima, wallahi ka bar ta, kakkai jayayya. Kar ka ce a'a, wannan ni'iman da Allah ya ije a nan bai cancanta ba, ba ruwanka. Wanda bai da hankali, wanda bai shawara, wanda bai da tunani, ka san shi? Eh, Allah bai da hankali, Allah bai shawara. La yus'alu amma yaf'alu, fa'alun lima yuridu. Mai Kurdabi yana cewa ya fa'alu fil makhluqi ma yasha wa hukmuhu sarra wa darra jalla an tamthili wa tashbih wa an makanin. Ba ruwan shi. Sai ka zama kasun gurmin jahili, ɗanka kuma ya zo ya wuce ka. In banda yin Allah, wa zai yarda da haka? Kuma ka ce kana ma ɗan naka jayayya, ka shiga wahala. Kai ka haifa, amma in baka yarda da shi ba, a gabanka sai a zo a wuce, ɗanka ya cire takalmi a gyara, kai ko naka a ture shi gefe. Allah bai ci daga naka ba. To sai mene? Ka isa ka je ka ce ma Allah dole ai maka? To kaga Allah ya ije abu ya girmama, kai ma girma ka zauna lafiya. Amma Allah ya girmama abu ka ce kai baka yarda ba, mu je zuwa. Ai gaggawa ba ta saurin zuwa, sai dai sannu sannu. To mu bi rayuwar mu sannu sannu. In ka bi shi sannu sannu, wallahi tallahi sai ka huta. Shi yasa Allah ya annabi, kaga annabi a tafiya bai sauri, a magana bai sauri, a aiki annabi bai sauri, komai na shi huwaina sannu sannu kawai annabi yake, bai gaggawa, bai sauri. Da za ku haɗa tafiya da annabi, shi tun da Allah ya yi shi bai taɓa sauri ba. A wuri ɗaya ne annabi ya yi sauri, ita ma saurin rama sassaka yi a Makka. In dai kana so ka ga ɗan saurin annabi cap cap cap, sai ka je Makka. An je tsakanin Safa da Marwa, tsakanin tandayen nan, a nan ne kawai annabi ke sauri. Ita ma don shari'a ta ce a yi a wurin, in ban da nan ba inda annabi yake gaggawa. Amma kuma ba a haɗa tafiya da shi. Annabi shi kaɗai yake tafiya da ƙafa biyu, amma mu da ƙafa ɗaya muke tafiya. Kowa ka gani ƙafa ɗaya ne, ɗayan janta kake yi. Da zarar inda ka ce ba ɗayan, sai ka ga mutum ya zama gurgu. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam kafan shi ɗaya ba ta jiran ɗaya, tare yake ɗagawa, tare yake ijewa. Shi Ibrahim yana cewa wal mashi fihi taqalluqu Annabi yana tafiya.